To fa, Champions League quarter final ya kammala haɗuwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Waɗannan su ne jadawalin wasan jiya da aka fafata, wanda kowa ya riga ya kalli yanayin sakamakon wasan. Madrid ta cire Man City, wayawa da dai sauransu. Ga kuma jadawalin wasannin yau: Barcelona ta cire Newcastle, duk da dai sauransu. Ga yanayin yadda wasan suka kasance. Wannan Liverpool ta cire Galatasaray, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ta cire Atalanta, haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da dai sauransu. Waɗannan su ne yanda wasannin yau suka kasance. So fa gashi nan Champions League quarter final ya riga da ya kammala haɗuwa, yadda ake tsammani a haka ya haɗu. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a matakin quarter final, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting za ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Waɗannan su ne 'yan takwasin gasar Champions League, ma'ana wanda suka fito quarter final, kuma komai ya riga da ya kammala haɗuwa. Za mu jira mu gani. Champions League, this is Champions League. Magana ta gaskiya, ni ba na tunanin akwai wata gasa da take buguwa a duniya irin gasar Champions League. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko da gasar kofin duniya ne, ba na tunanin cewa yana buguwa yadda gasar Champions League yake buguwa, duk da cewa shine gasar kofin duniya. Ku dubi yadda abubuwan al'ajabi suke faruwa a gasar Champions League. Ku dubi yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta koya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle hankali. Ku dubi yadda aka yi tunanin cewa Man City za ta iya cire wannan Real Madrid, Madrid ta yi mata gida da waje. Ku dubi wasan Chelsea PSG. Ta ko ina wasa ɗaukar hankali. Ku dubi wasan Bodo Glimt da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting. Ta ko ina gasar Champions League yana bada mamaki, sannan kuma yana ɗaukar zafi ƙwarai da gaske. So a yanzu dai waɗannan su ne quarter final ta haɗu: Madrid Bayern Munich, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting da Arsenal, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wannan ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Magana ta gaskiya, ni a nawa yadda nake ganin wasan semi final zai kasance, ma'ana ƙungiyoyi da za su wuce semi final ƙungiyoyi guda huɗu kenan daga nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma Atlantico. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta wuce Atlantico, domin na riga da na san su wane ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico. Sai kuma Sporting da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Arsenal za ta wuce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wannan PSG. Magana ta gaskiya, wannan wasan shi ma zai doku ƙwarai da gaske, amma kuma ina ganin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta wuce gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wannan Liverpool. Waɗannan su ne hasashe na. Amma shin kai, a yanayin yadda quarter final ya haɗu, wasu ƙungiyoyin ne guda huɗu kake ganin cewar za su wuce matakin quarter final a gasar Champions League? Ka sa mana a comment section.